Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Dandalin Nishaɗi. Dandalin Nishaɗi shiri ne wanda muke kawo muku hira da fitattun mawaƙa, daraktoci da duk ma masu bada nishaɗi. Sunana Hauwa Adam Suleiman, wacce kuka fi sani da Jidda Fresh. A yau ma muna tare da fitaccen mawaƙi, amma kafin mu sada ku da shi, za mu tafi hutun rabin lokaci. Ku dakace mu. Barka da zuwa.
Ya, barka mu da.
To, muna so ka faɗa mana cikakken sunanka da kuma ka ba mu takaitaccen tarihinka.
Ok, da farko dai suna na Aminu Haruna, wanda aka fi sani da Mr. Junior Son of Jigawa. Ni haifaffen Kano ne, mazaunin Kano, amma asali na ɗan jihar Jigawa ne, ɗan Kiyawa. Na yi karatu na a Kano, Kaduna, a Kaduna na gama secondary, sai na dawo Kano na yi jami'ar Bayero, na yi digiri na farko da na biyu.
Masha Allah. To, me ya ja hankalinka ka fara waƙa?
Eh to, gaskiya tun ina yaro, a irin lokutan sallah haka, ana akwai wasu speakers da muke da su a gida. So akwai za ki ga throughout da an dawo daga masallacin Idi, throughout za ki ga waƙoƙi kawai za ki tsama dinga ji sai azahar ya yi or something. So tun daga nan irin like na fara jin ra'ayi ina son waƙa. Na je secondary school, muna boarding school, na haɗu da wani abokina Abdulaziz. To da shi ne muka fara abin da ya danganci waƙa. Daga baya dai kafin in shiga jami'a sai na ce dai ban fara gwadawa mu gani.
Masha Allah. To yanzu a taƙaice za ka iya kai shekara nawa da fara waƙa?
Eh, zan iya kai shekara 5 da fara waƙa.
Shekara 5. Wani irin ƙalubale ko kuma ka fuskanta a wannan harka daga lokacin da ka fara izuwa yanzu?
So duk wanda kike waƙa, yake harkar waƙa ko anything da ya danganci nishaɗi, in kika tambaye shi, babban ƙalubalen da zai ce miki shine kuɗi.
Gaskiya ne.
So da yawanci abubuwan da za ka yi kana buƙatar kuɗi. So idan ba wata sana'a ce da kai ba, ko kuma a'a akwai waɗanda suke goya maka baya suke ɗaukar nauyinka, to sai ki ga kana samun matsaloli saboda wannan rashin kuɗin. Akwai kuma inda za ka kai ba kuɗin ba ne matsalar, ya yanayin ɗabi'arka, ya yanayin mu'amalarka da mutane. To wasu ba sa duba kuɗin da kake da shi ko kuma ba su karɓi kuɗinka ba, sai su duba kai ɗin ya kake, ya mu'amalarka da su, sai ga ana ma wani abin saboda alfarman mutunci.
Haka ne, gaskiya ne. To, Son of Jigawa yana da aure?
Tukuna dai, tukuna dai, tukuna dai.
Nan kusa?
A to, to nan dai ba da jimawa ba, nan kusa, nan gashi nan dai.
To masha Allah. A wani irin nasarori ka samu daga wannan lokacin zuwa yanzu?
E, gaskiya gaskiya na samu nasarori da yawa. Ina da award na West African Movie and Music Awards, WAMA 2018, na samu best album.
Masha Allah. Masha Allah.
Sannan kuma akwai award ɗin da aka yi a Kano, shi kuma Sequence Based Awards, na samu best pop single of the year. Akwai kuma award ɗin da aka yi Arewa Exclusive, na samu best rap song of the year 2022.
Masha Allah. Masha Masha Allah.
So gaskiya dai na samu nasarori da yawa, kuma na je garuruwa da yawa, na ga mutane da yawa, na haɗu da waɗanda na tunani ban taɓa tunanin ba za mu haɗu da su ba, har aka zauna aka yi mutunci.
Gaskiya ne.
Yes.
Masha Allah. That is nice. A daga wannan lokacin zuwa yanzu, wata waƙanka ne ta yi fice wanda idan ka shigo kawai an san Son of Jigawa don arrive?
Gaskiya dai akwai wata waƙa da na yi, Dope, ita ce gaskiya dai kaf cikin waƙoƙi na ina ga tafi tafiya.
Gaskiya. To ko za ka ɗan rera mana kaɗan?
Suka ce sauti na is dope, daɗin baki ban son scopes, kai ina opportunities ɗin suke, mu muke ɓalla dos. Turka shi sankon kai ba wani gashi.
To masha Allah. Ah, zan ce wani irin shawara za ka ba ma ƙananan mawaƙa masu tasowa?
Haƙuri.
Okay.
Haƙuri na cewa komai yana da lokaci.
Haka ne.
Idan lokacin ka bai yi ba, ba abin da za ka yi da zai kai.
Haka ne.
Idan kuma lokacin ka yayi, ba abin da wani zai iya tare ma in lokacin ka yayi.
Haka ne.
So baka da wani Baka da wani hujja ko wani matsala, kawai haƙuri. Idan kana da haƙuri, za ka ga komai na tafiya yadda kake so.
To me za ka iya, ko zan ce wani irin shawara still za ka iya ba ma irin manya-manya, zan ce celebrities kenan, wanda ake ganin irin duniya tana damawa da su, za ka ga idan kaman a ƙanana suna tasowa, based on irin collaboration, suna fuskantar ƙalubale, irin challenges, kaman ba sa so su suna ɗan taimaka musu haka. Me za ka iya cewa game da haka?
To, from personal experience ina, wani lokaci fa ba wai ba sa son taimakawa ba ne, ta kai approaching mutum. Idan ka bi mutum ta hanyar da ta dace, zai wuya mutum duk rashin mutuncinsa, idan ka bi mai ta hanyar da ta dace, ko ba zai baka dama ba, amma zai saurare ka. So akwai masu hankali, akwai kuma wanda kowa ya sani sai a hankali. To ina kira ga manya masu hankalin nan wanda suke ƙoƙari. Yana da daɗi a ce mutum yana ƙoƙari, shi ma ɗan ɗago shi, ko da ba a ɗauki nauyinsa gaba ɗaya ba dai, amma a ɗan ɗago shi a nuna wa duniya.
Tallafa masa.
Yau.
Haka ne. To wani fatan alkhairi za ka yi wa masoyanka?
So ina masu fatan arziki, lafiya da kuma zaman lafiya, kuma muna godiya sosai da irin goyon bayan da ake bamu, kuma ku ci gaba, insha Allah ba za mu ba ku kunya ba.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan makon. Ku ci gaba da bibiyar tashar Hausa 24. Mun gode.